أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraronmu, muna yi maku barka da wannan lokaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah Ubangiji ka yi ya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ya Allah ka karɓa dukkanin ibadunmu a cikin wannan wata mai albarka. Allah ka sanya mu a cikin bayi waɗanda za a iyanta a cikin wannan watan don alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraronmu, abin da muka zo maku da shi a yau shine sirrin buɗe kofofi na arziki na biyu. Domin mun ba da wani sirri na buɗin arziki a jiya waɗanda ake yi da ana rubuta alam na shirah, kuma akwai wasu abubuwan da aka ce a nemo. Shi yasa muka ga ya dace mu kawo addu'a wanda ya kasance za a ringa yi dan Allah ya buɗe kofofi na arziki wanda sa samu dan a yi hidima na sallah da yardan Allah. Wannan sirrin mujarrabu ne, insha Allah idan ka yi ƙoƙari ka dage kana yin wannan addu'ar, Allah Ubangiji zai kawo maka yadda za ka yi, ka yi azumi a cikin kwanciyar hankali kuma ka samu duk abubuwan da za a yi hidimar sallah da shi, kuma Allah Ubangiji ya buɗe maka hanyar da za ka samu dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je kan bayanin wannan sirri mai albarka, ina waɗanda suke shahawa karatun falaki, ga dama ya samu. Insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu ƙara diba sababbin ɗalibai waɗanda suke sha'awan karatun falaki. Su ma za a fara masu daga farkon ilimin, wato ilimi na farko kenan, falaki na farko kenan, Astro 1. Za a fara masu daga tushe, wato menene ilimin falaki har duk abin da wannan ilimin ya kumsa, kuma da amfani wannan ilimin. Insha Allah dukkan su za mu tattauna a cikin wannan ajujuwa namu da yardan Allah. Idan ka ga kana da sha'awa, za ka iya tura mana sako a kan wannan WhatsApp number da kuke gani, ko ka kira mu a kan wannan number da kuke kallon nan dan neman ƙarin bayani. Kuma wannan karatun zai fara ne a 17 ga watan April, wato watan Afrilu kenan, watan 4 da yardan Allah. Allah Ubangiji ya ba mu iko kuma ya nuna mana lokacin lafiya dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan mutane da yawa su amfani da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yi wannan addu'a shine kamar haka. Za ka iya yi wannan addu'a bayan sallar isha, ko wajen misali ƙarfe 12 dare ko ƙarfe 3 na dare, insha Allah za ka iya yin wannan addu'ar. Na farko ana tada nafila raka'a biyu, nafila raka'a biyu, kowace raka ɗaya ana karanta Fatiha kafa ɗaya, alam nashra da iza ja'a kafa ɗaya ɗaya. Haka za yi raka na farko, haka za yi raka na biyu. Bayan in ka yi sallama sai ka gabatar da miftahul amal, wato istighfari kafa 100, a salati annabi kafa 100, la ilaha illallah kafa 100. Idan ka gama wannan miftahul amal sai ka fara karanta iza ja'a nasrullahi wal fatih.
Iza ja'a nasrullahi wal fatih, ana karanta 313. Amma yadda zaka karanta shine kamar haka. Zaka fara yin kafa uku wanda yake a kai. Idan ka yi kafa uku, idan ka yi kafa uku, sai ka daga hannu ka roƙa Allah bukatarka a kan buɗe arziki. Allah Ubangiji ya kawo maka yadda za ka yi. Bayan haka sai ka kara yin kafa 10. Idan ka yi kafa 10, sai ka kara daga hannu ka kara roƙa bukatarka a wajen Allah. Idan ka yi kafa 10, sannan sai ka dawo kan 300. Idan ka yi 100, sai ka kara daga hannu ka kara roƙa bukatarka. Idan ka kara yin 100, sai ka kara daga hannu. Idan ka kara yin 100, sannan sai ka daga hannu. Idan ka gama wannan iza ja'a kafa 313, sannan sai ka karanta iza waƙa, iza waƙa atil waqi'a kafa 7. Idan ka gama karanta wannan iza waƙa, sai ka kara daga hannu, sai ka roƙa abin da kake so. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, wannan addu'ar ana yin shi ne a tsohon kwana 7. A tsohon kwana 7 ka yi ƙoƙari ka yi wannan addu'ar. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, idan ka yi wannan addu'ar, Allah Ubangiji ba zai taɓa kunyanta ka ba. Duk yadda za ka yi, duk abin da za ka yi hidima na sallah, Allah Ubangiji zai hore maka a hanyar da ba za ka taɓa zato ba, da yardan Allah. Wannan sirrin da kuke gani na ba yawa, amma sai ƙarfin gaske. A yi ƙoƙari a jaraba, Allah Ubangiji ya samu dace, kuma ya amsa dukkanin addu'o'inmu, ya biya mana bukatunmu don alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba, za ka iya tuntuɓar mu a kan namba wayan mu, ko ka tura ko ka kara kiran mu a kan WhatsApp number ɗin mu, domin idan ka tura sako a kan WhatsApp number, ba lallai ba ne mu samu dama dagawa ba. Amma insha Allah in ka kira mu ko a kan WhatsApp number ko a kan number wayan mu, insha Allah za mu daga. Idan ka ga ba mu daga ba, sai dai akwai abin da muke yi a lokacin. Insha Allah, Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. Kuma a yi mana liking, a yi mana sharing, dan mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya biya mana bukatunmu, Allah Ubangiji ya karɓa dukkanin ibadunmu, ya sanya mu a cikin waɗanda za a yanta a cikin wannan wata mai albarka dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq, nasirul haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.